السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Muna masa godiya a bisa neman mishi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwar Musa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka saba zuwa mu mu karatu a cikin hukunce-hukuncen addinin musulunci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da ci da fandare a cikin karatu da kuma aka dare a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Mana yake roƙon sai mana gafarar laifuka da zunubai dukansu. A yanzu kaman kowane lokacin karatunmu, daren Asabar 19 ga watan Sha'aban, 19 ga watan Sha'aban, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da shida ga watan biyu miladiyar shiga 2026. Ma'ana saura kwanaki yanzu 11 kenan mafi yawa zuwa Ramadan, wanda gobe kwanta da wannan daren da muke cikin yanzu kwana 10 ko 11 zuwa Ramadan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu da ku da sauran musulmai gaba ɗaya ya da mu Ramadan cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki, ya ba mu ikon yin ibada da ninka su irin yadda yake so, ya karɓa mana daga fallansa, ya kuma ninka mana ladan ayyukan daga fallansa, nan ya sanya mu cikin masu mafi girman rabo a cikin alkhairin watan Ramadan, wanda ke roƙon cikin ya mu cikin wanda ke yantawa a cikin watan Ramadan. Yani karancewa Ramadan ta kawo kai kamar yadda muka faɗi lasu a karatunmu, saura tun da sati biyu da sauran mana kafin Ramadan, insha Allah za mu yi bitan hukuncen-hukuncen azumi. Sannan za mu bita insha Allah a saman littafin da muka karanta, mun karanta a baya, na ga dai lokaci ma da yawa ma. Zan mu wata kai da insha Allah wasu ban mai fa'ida. Farko ne kafin mu shiga cikin littafin, azumi kamar yadda muka sani na daga cikin rukunin musulunci baya biyar, ya daga cikin manya-manyan ibadu a cikin musulunci wanda Allah madauki suke farlanta wa mutane da aljanu gaba ɗayansu. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam. Ya ku wanda suka imani, Allah madauki suke ya farlanta muku azumi. Wanda suka imani ya guci mutane ya guci aljanu. Sannan watan Ramadan Allah madauki suke ya sanya masa farla da yani alkhairai wanda bai ba wani wata ba a cikin sauran watanni ba. Daga cikin su na cewa watan Ramadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake yi wa sahabbai albishir da Ramadan. Kafin Ramadan idan ya kawo kayi da kanshi yana musu albishir da zuwa watan Ramadan. Yana zabar da su su ninka ibadu. Yana cewa atakum shahr Ramadan shahr mubarak yaghfir Allah siyamahu alaikum. Na cewa watan Ramadan ya zo muku wata mai alkhairi wanda Allah madauki sake ya fallanta muku azumtansa. Zuwa ƙarshen hadisi kuma yadda faɗi sallallahu alaihi wasallam. Ba da falala da yawa daga cikin falalansa a dunkule ne cewa a cikinsa Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zama annabi. Wahayin da aka fara na fari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan ne. Yani sai sautu madha al-alaq dhikra bi rabbika alladhi khalaq. An fara saukar da tana cikin watan Ramadan. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani daga Lauhin Mahfuz zuwa sama ta ɗaya a cikin watan Ramadan. Wannan gaba ɗayansa abu ɗaya. Wanda Allah madaukakin sarki ya tura littattafai wa annabawa da suka fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ba su littafi dukan sa a rubuce. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa madha wa tafsil li kulli shay. Wana lokacin da ake ba su komai. Amma Qur'ani shi sai Allah madaukakin sarki mai ya sako da shi gare mu karan karan. Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adak.
Mun yi haka da saboda mai saboda mu tabbatar maka Qur'ani a zuciyanka. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu al'ummarsa. Sannan domin mu samu damar yin aiki da abin da Qur'ani ya kusa ba mu samu kunci ba mu kiyaye. To an sako da shi dukan sako ɗaya a lokaci ɗaya daga Lauhil Mahfuz zuwa sama ta ɗaya, kamar yadda aka sako da sauran da wasu kuma har ƙasa. Amma shi daga nan ba sako da shi ƙasa lokaci ɗaya ba. Sai ma sako da shi a ƙasa a cikin shekaru 20, 23 kamar yadda muka sani. Daga cikin fa'ilansa shine wannan. Sannan daga cikin fa'ilansa malamai suna cewa, wasu malamai na cewa me dukkan annabawa ma a cikin Ramadan ake musu ne, ake fara musu waye ko ake ba su littafi. To bayan wannan a cikin fa'ilansa akwai me Allah madaukakin sarki na yin gafara wa duk wani wanda ya azumi yana mai imani, yana mai wani lada ga Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya azumi watan Ramadan din gaba ɗayansa yana mai imani, ma'ana yana matsayin musulmi, bai kafirce ba ko bai aikata abin da zai kafirta mutum ba, ba shirka ba, ba ilhadi ba, ba kuma da wannan ba, wala yana kan mai tauhidi. Dan ya azumin wata din yana mai imani kuma yana neman lada ga Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki zai yi musulmansa gaba ɗaya da azumin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wani wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah madaukakin sarki, to an yafe masa dukkan abin da ya kamata na zunubinsa. Sai duk ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci hadisin man sama ramadana imanan wa ihtisaban, imanin yana mai imani, imanin sai baci ba, asalin tauhidi kenan. Sannan abu na biyu yana mai imani da mai da fallancin azumi a kansa, zama sa wajibi a kai shi. Wa ihtisaban, yayi azumin kuma ya neman Allah ba shi lada. Idan yayi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haka daga cikin failan watan Ramadan shine har a yanzu mai sallolin nafila da ke cikin watan Ramadan, sallolin dare, marhaban tarawih zuwa abin da ke bayan su. Wayannan salloli ba salloli ba ne na wasa ba, suna daga cikin alkhairin watan Ramadan. Ya tabbata a cikin hadisi su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wani wanda yayi tsayuwa yayi sallah na nafila a watan Ramadan, yayi sallan dare na nafila a watan Ramadan, yana mai imani, iya mai yawan lada gun Allah madaukin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me za a yafe miki dukkan zunuban su gabata. Duka yani a cikin watan Ramadan da cikin falas shine ne Allah madauki sarki ya sanya ayyuka da yawa da yake gafara mutane a cikin Ramadan. Sannan malamai suna cewa ƙarancin abun da zai zama yani sharadin samun wannan fa'ila a sallar Ramadan shine ƙarancin abun da kuma nafila a Ramadan. Ma'ana ko da raka'a biyu ne. Allah ya kiyaye, ba wai ana wani mutum ya raka'a biyu ne ba, amma Allah ya kiyaye sai raka'a biyu kadai ya Ramadan nafila gaba ɗayan ta biyu kawai yayi. Ya wannan raka'a ƙwaya biyun yana mai imani da neman lada ga Allah madaukakin sarki, zai shiga cikin hadisin wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban wa fa lahu ma taqaddama min dhanbihi. Zai shiga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yayi azumin Ramadan yana mai imani, yana mai afwan, duk wanda yayi sallah na Ramadan nafila yana mai imani, yana mai neman lada ga Allah madaukakin sarki, za a yafe miki dukkan abun da ya bata zubansa. Wanda kuma yayi mai yawa shine wanda yafi rabo, sannan shine yayi abun da ake so. Mana wannan matsayin yani pass, kamar sallan farilla Allah ya mana gafara ba ta nafila pass. Allah wa sallam. Mana kai dai ba za a kama ka lahira ba kai sallah ba maka zaba ba saboda kai sallan, amma kuma abun da ake so ne ka bi da lafi fili, musamman nafilan dare. Ko da kwa ce raka biyu uku misali biyar ne, raka uku biyar, mana ko da abun da kuka tafa da wuturi minimum kenan. Abun da ake so shine kai sallar farilla kai wa'innan.
In sun samu ne ma ka kiyaye sallolin nafili kafin sallah da bayan sallah. Amma dai mutum ma bai sami wasu gaba da bai zama dai bai rasa rabo a ciki ba. Bai tsaya me? Bai tsaya a cikin sallan farilla kadai ba. Don yana da rabo a cikin sallan mai sallar dare. To wanda yayi wancan kari akan farilla shine wanda abin da ake so 100%. Wanda kuma ya farilla dan ya samu pass. Allah ya mana sa samu pass. Pass din kuma Allah ya mana sa ne tare da yani tsoron mai bare cika ba. Wanda mun karanta lokacin da muke karanta mai kitabu siyam ne. Daga cikin hikiman da Allah ba da kisa shi Allah wata nafila azumin nafila yana cika da gibi farilla. Daga cikin hikimar shan ta nafilin sallah yana cika da gibin sallar nan mai farilla. Sallar nan farilla mu Allah mana gafara da yawa ba cika suke yi ba kai yanzu ka Allah mana sa wani sallah ma ba karɓa ba. Ina notisin da yawa mutane kawai na gani kawai ina na gani mutane suna sallah bakin su baya motsi. Yana sallah amma bakin shi kamar an sa masa super glue a kulle bakin sa gum wai sallah yake yi. Kuka nan ba sallah yake yi ba, ko ɗigo ba sallah ba ne wannan, kawai tunanin sa yake. Irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kita mutum zai sallah ya ga 60 ko dai ba karɓa ba, ya ga 60 ko dai ba karɓa ba. Ya da lahira kama shi mai tura shi wuta. Da farko abun hisabi a lahira shine sallah, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta yi kyau mutum ya rabota, in ba ta yi kyau kuma ya taba ya halaka sai wuta. To shi kuma wanda zai sallah bakin sa bai motsi, hakan sa baya motsa, ba sallah yake ba, babu tunani, ba tunani ba ne sallah ba. Cewa karatu a ɓoye ba wannan rashin zuciya ba ne ba. Amma mutane suna sallah ba kamar salloli musulman su wannan azhar la'asar. Musamman in kana sallah ko kuma bayan sallah kala wannan bin sallah baya. Za ka ga mutane bakin script manya da yara har malamai na gani. Ba wai kawai har masu wanda cewa malamai. Za ga yana haka yana sallah bakin shi baya motsi. To bi tafaqin malamai shine wanda wannan ba sallah yake ba, shiru kawai kai na ne kake. Yanzu ya gama wannan ya yi sallah.
Da yawa suna ganin kana ɗan motsa bakinka kana ɗan karatu ko ana kai ɗan ƙauye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A da yawa za ka ga mutane kana motsa bakin ka sai ga mutum ya shi kawai.
Irin mutum
Ka yi karatun zuciya ba wanda ya shaida ka yi.
asali
Allah ya sani amma dai.
asali a shari'a ba wani karatu da ake a cikin zuciya. Abun da ya zuciya shine khushu'i. Khushu'i shine abun da ake cikin zuciya. Tsoron Allah da zai hada kai laifi yana abun da ke aikin zuciya. Amma sallah ibada ce ta gabbai, ba ibada ne ta zuciya ba. A cikin ta akwai khushu'i. Wannan daban shine zuciya take kana cikin sallah. Amma dukkan abun da kai ana cewa karanta kuma kaf ɗinsa ba na zuciya ba, na harshe ne. Matuƙar harshe bai motsa mutum ba sallah yake ba. In dai harshe bai motsa ba, mutum baya sallah kwata-kwata, tunani kawai yake yi. Shi kuma tunani a sallah ma haram ne asali. Tunani a sallah laifi ne. Ma'ana tunanin da muke a sallah, haka wani abu daban, good, laifi ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Ya cewa tunani a sallah me? Ikhtilasun ya khalasu shaytan suratul abd. Ya sata ne wanda shi yake da sallar mutum. Tunanin da muke a cikin sallah, yayin da ke satan wani abu da cikin sallar mu.
Amma akwai abin da yake contribution na saboda wannan zamani na mu era da muke ciki da zamanin sahabbai da manzanni wanda wannan zamani.
Sai da abu. Wannan haka ne.
Amma sai ka samu malami ne ko a wannan zamanin da babu damuwa ba sa dogon sura. Zamanin da yanzu yake damuwa sai su dawo
Allah ya ba da sura.
wanda suke da imani ba su da dogon sura ba sai yanzu babu imani.
Lallai abin da ake so shine mutum ya mutane limanci ya duba halayen mutane. In dai kana sallah da a matsayin liman, to kullum abin da ake so shine ka duba halin da mamunka suke ciki. Ba wai kanka ba kai ba. Misali kai kana cikin nishadi, kana cikin koshin lafiya, baka da buƙatar komai, baka da buƙatar zuwa ban ɗaki, baka da baka gaji ba, baka jin yunwa, baka da kowa idan kamar lafiya, baka da ila akhiri, mana kai 100% baka da damuwa. Wannan ba na cewa kowa banka haka yake. Wanda ke bayanka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna ma za wara'aka ma za ad-da'ifu Wal marid wa al haja, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayanka akwai wanda yake mai rauni, girma yayi, ba zai yi tsayawa da yawa ba, ko kuma wanda mai gajiya yayi, ya gajiya yayi yawa, in karke shi yawa ba zai tsayawa ya sallah mai kyau ba. Sai sannan ba an ga kuma mara lafiya, wani mai bai da lafiya, sallan ne ba su ta wuce shi, ana jin cewa zai iya fitowa ya zalaba kafa ya taho, daiwa tana iya masa wahala, ko zo nan ma zai masa wahala. Misali ko akwai wanda ke labar sallar juma'a ko ai waɗannan, ka san bai da lafiya, kuma ko da a gida ma ana shi da ake fito ita sallar juma'a, kuma ko da fito ma sai da ya sa sallah ya kulle kansa, kuma ba yaro ba ne ba, ko neman abin su bai fita ba, a ga abin da ajiye ban mutum a gidansa bai fita ba, ba aikin wasa ba ne ba. Amma haka lallabo fito sai ya zo sallah. Idan mu Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan akwai mai abin mara lafiya, sannan ya ce akwai zal haja, akwai kuma mai buƙata. Bukatan nan bi ban da ke buƙata zai tafi, bukatan nan zai iya bukatan ciwo ne, wani baya yanke a bukatan ta jima masa. Mana akwai abubuwa da yawa da ake buƙata in kana mutane neman ce kula da shi. In ga wasu ka takaita mutane abin da yake mai bai yi yawa ba bai yi kaɗan ba. Yadda ka baki. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani bayanin wannan a ishin sallar isha ne. Sahabbai wasu suka kawo karan Mu'adh bin Jabal wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Mu'adh kana tsauta mu sallah, kana wasa ba ubbare ba. Mu'adh yana sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isha, in ya koma anguwar su shine liman. Zai zo sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma anguwar su mu sallah. Da yaji san kuma sai yana karatu mai tsayi. Yana musu kafin da mai yayi yawa. Har aka waye gari wani a cikin mutane mai in ban manta ke cewa mai ya so ya yanke ko yanke sallar ne ma kuma bayan sallarsa. Sai kai karan Mu'adh bin Jabal gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi gashi abin nan wazi ke yi. An tsawo sallah tsawata sallah ka sallah abu ne mai kyau. Amma ka sallah ka gadan ka. Ko kuma a cikin ana yin tahajjud. Dama kowa san abin da aka yi. Dama ba cewa aka yi a zo a dudun guda a tafi ba. Kuma a can dan gwada ba kuma dama wajibi ba ne ba. So wanda ya fito dama ya san me ya zo yi already. Amma sallan farilla a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa afattanun anta ya Mu'az. Hadisi mutafaq alaihi cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ta fattanun anta ya Mu'az, shin Mu'az kai nan ne? Mana shin zaka tafi mutane nan ne kai? To ka abun da ya kawai sallah abu ne mai kyau. Amma da ke yanzu mutane ke sallah ba shi kadan sa ba ne ba. Ya zama mai abun da zai zama mai kyau kansa a cikin da suna. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya afattanun anta ya Mu'az. Yake da masa mai in kai sallah a bayan akwai kaza da kaza da makaranta yanzu. Saboda haka mai da kai ta karatu wa mutane. A dai ba da misali su wanda za a karanta. Mai karanta misali, ko su mala shams, layl, a'la, ghashiya, alaq, na iya tuna ƙwaya biyar daga ciki. Kasuwar na cikin su ba suna ɗaya da za ta cika abin da fita dukansu a Qur'ani ba wanda ya wuce fita. Ba za su sa wannan ishin ya kira sunan surorin. Mana in za ka yi ba su ba su ɗauki abin da su samu mai da wuce wasu ba. In ka ɗauki nan me, yani kai abin da ba da ƙarfi. Amma abin da ya zama ya yi yawa, Allah alam lalle ba da dai ba ne ba. Akwai fitina ne ga mutane a ciki. Hmm? Allah ya gyara wannan. Shi liman kullum, shi liman kamar shugaban mutane da shugaban gwamnati. Kullum wasu mutane ba nashi ba ne a gabansa ba. Ko menene? Ko menene ya zo gaban sa, musu mutane ake so ya gabatar ba nashi ba. Don lokacin da ya gabatar da interest ɗinsa kan na mutane, to ya yi cin amana kenan. Ko abun da nan mai kyau ne. Ko abun ne mai kyau ne. In dai interest ɗinsa ne ya gabatar da kan na mutane da yake shiga wannan abun da ya cin amana ne. Kuma Allah sai ya kama shi. Haka kai ma lokacin da ke limancin mutane. Interest wanda suke bayan ka shine abun dubawa. Ba naka interest ma matuƙar interest ɗinka bai zama irin nasu ba. Ma'ana bai zama a cikin me a cikin takaitawa ba takaitawa ne ba. Idan har a yanzu kuma a gefe ɗaya ba a su kuma mutane su ne su takura sallah yayi yawa. Da sunan tsoron magana mutane ko waye. Za ga wasu na sallah su kuma kamar me kamar ana so ya liman din. In kana min sallah ba za ka nuna sallah ba.
In kai ruku'u kafin gama tasbih ya tashi. In ya taso kafin ka tsaya kai zikiri ko da ma rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi, yani fas abun gama wannan ya koma. Da kuma ba baka idan ka zira ba sai ka goshe shi a ƙasa. Ba wata ya daku da bai ga shi goshe shi a ƙasa kafin ka dawo naka. Sai dan ka jira ka goshe shi a ƙasa kafin ka zo ka kafin ka suka sujada kafin ka sujada ka zuwa sujada ya rabu. Haka idan an zo tsakanin zaman tahiyya sujada. Haka idan aka wata hiya wa mutane tahiyya. Kafin ka gama yani at-tahiyyat lillahi ila akhiri salatu madana sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in da ake so kai bayan tahiyya, bayan salatu madana sallallahu alaihi wasallam kamar sallama. At least addu'a ga uku. At least Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, min adhabi jahannam, wa fitnati al-mahya wal mamat, wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. At least garanti kenan bayan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutum ya sallama, kafin kai ɗaya duka ya sallama, ga wani ma sai ka ya sallama ba ga salatin ba. Wani wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Na daga cikin kurakurai na masu limanci. Mama kuma in ka tuna bata rukunne mafi muni shi yawan na kashe gurin sallama. Wanda cikin sallah kai malamai na cewa ba inda yafi falala gurin kamar addu'a kamar bayan salatin manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarshen sallah. Kafin sallah har sujjada. Nuna da zuwa cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a cikin sujjada mai ku roki Allah madaukakin sarki. Shi mafi lokacin da bawa ya kusanci Allah madaukakin sarki yana cikin sujjada. Har sujjada din ƙarshen sallah ya fi duka wani lokacin falala wani gurin kamar addu'a. Saboda ka gama ibadan gaba ɗayan ta dukanta, ka lokacin ta lokacin ibada kuma kowane lokaci ya farilla a cikin musulunci. Lokacin muna maganar Ramadan, wani lokacin da ya farilla a Ramadan, kowa san ƙarshe ne, kuma ya san ƙarshe ne, ba hukumar Ramadan ne ya falala ba. Sannan hadisai barkata suna nuna cewa mai a cikin ƙarshen ma wanda ya fi zama ƙarshe shine wanda ya falala. Misal da ya ce zai kudur ba ta mai ba ta nan sai a cikin goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma a ce maka lokacin da aka fi tsammanin ta 27. Kai manzara suna sun cewa ku nemi tamami a daren ƙarshen Ramadan, daren ƙarshe. Nasu a cikin hadisi. Mana idan ibada ta zo ƙarshe shi lokacin da ya falala. To aka sallah lokacin da ta ƙarshe, aka gama komai. Ai sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kowane lokaci falala na amsa addu'a. Mutum ko da bai yi larabci bai yi yaran da yake ji. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ka taimake ni gurin mai ambatonka da maka godiya da kyauta maka ibada. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katiran. Ya Allah na yi laifi mai yawa. Ba kuma wanda ta gafara zunubi sai kai ne mai gafara zunubi, kawai gafara. Haka ma'ana neman gafara. Duka fa wayannan mu za su sauke ta a faɗe su. Haka ya ce ku nemi tsarin Allah daga abubuwa ƙwaya huɗu, daga fitinan duniya da lahira, daga fitinan Dajjal, daga fitinan azaban kabari, da azaban jahannama. Wannan ne a wannan mutum zai iya bari. Wannan ne wannan mutum yana ji yana kallon zai gudu ya dungura tafiyarsa. Kawai yayi sallama ya tashi, sai kuma a cikin taɗi. Yani ma'al sai shine mai Allah ya wani sura, yani masu bin sallah da yawan lokaci akan samu mai issues ko na ifraqi ko tafriq, mana ko wata wani iri ko kuma sako-sako kalla wa'inda suke mai dacewa. A taƙaice dai yani daga cikin falalar Ramadan shine mai wanda ya sallar nafila a Ramadan, sallah na yani tun daga tarawih zuwa ƙarshen dare, lan yayi domin Allah madaukin sarki, kuma domin lada neman lada ga Allah madaukin sarki, to Allah madaukin sarki zai yi masa da masa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Haka har a yanzu a cikin falalar Ramadan ƙari. Kada wani a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya sallah tare da liman sallan nafila a cikin Ramadan, yin tarawih a farkon dare ko a ƙarshen dare, idan tarawih ko ka ce me ko sallan da tahajjud na goma ƙarshe ne, duk wanda ya sallah tare da liman har liman ya gama sallah ya tafi ya juyo hatta ma hatta saraf Za a gafarta masa zunubansa. Wannan kuma daily a kowanne dare a Ramadan. Na farko na makaranta a watan gaba ɗayanta. Na farko zai iya samuwa kora da ƙarancin sallah raka bari a watan. Allah kiyaye mu da irin wannan rabo. Na biyu kuma a kowanne dare. Idan mutum ya sallan tarawih da liman har ai liman ya gama sallah gaba ɗaya. To Allah madaukakin sarki zai yi masa zunubansa. Ai fa ne ba na wasa ba. Ya sa magabara su muka tafsir Allah madaukakin sarki ya sada su Ramadan. Har yanzu suna wata shida suna roƙon Allah ya kawo su Ramadan wata shida. Ya iso da su Ramadan ne ya ba su daman ibada cikin Ramadan da Allah ke so. Wanda so Ramadan kawai ba shine abin buƙata ba. In ka so Ramadan ka samu dacewa, ka samu dacewa, ka samu babbar rubuwa Ramadan shine dacewa, shine abin buƙata. Wanda Ramadan Allah ke mun ta shigo ta fita baka samu gafara ba a ciki, to zaka tuna kwalla tsinuwa. Dan ta shigo Ramadan ta same ka kuma har ta kare baka yi abin da Allah ma da suke maka gafara ba in ta daga wuta ba, abin da zai biyo kuma shine a kai cikin wuta kuma. Saboda duk abin da ya kamata a yi maka an gama komai, an baka kowane irin bonus, an baka yani romo barkatai. Azumin kada ana gafara game da shi, mana baka yi azumin ba yadda ya kamata ka ki. Sallan da ana gafara da ita baka yi sallan ba. Ana gafara sallan da kullum baka yi ba. Zan la tsibir shi kadan sa idan mutum ya lafiya ce sai ma na gafara nan ma baka yi ba. Yani duk abin da za samu gafara ka ɗin komai. Daga nan abin da zai biyo bayan Allah ya kiyaye shine mai sai mutum ya zama cikin wanda Allah zai tsine musu ma. Da kuma zai bashi a cikin wutan jahannama. Allah madaukakin sarki in ji Hausawa wai ta kamar Kano, ma'ana musamman specifically ya turo mala'ika Jibril alaihi salam. Ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita mai zan yi addu'a ka ce amin. Mala'iku ma sai kuma sai abin da Allah ya musu yi. In ya zo ya ce kaza to Allah ya musu zai faɗi wannan abu kuma da kada ka abin da kawai ba zai rage ba kuma. Ya sako ya ce zan yi addu'a ka ce amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi hawa minbari. Zan yi addu'a ka ce amin. Jibril ya addu'a da ce addu'arsa. Ce ya duk wani wanda da mawa da ta same shi har ta fita bai samu gafarar Allah madaukakin sarki a cikin wannan ba. Ya Allah madaukakin sarki mai ka kifar da hannunsa a cikin wuta. Ma'ana a sanya shi a cikin wuta a walakance. In ya shiga wata fita bai samu mai ba, bai samu gafara ba. Manzara sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Ka ko dai ko kai ne kake wannan din addu'a kake cikin addu'o'i wanda za ka ba da wannan za a miyar. Ko kai ne ba za ka ba da wannan addu'a ba kan zarafi. Farko dai Allah madaukakin sarki shi turo Jibril da su mala'iku la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun, haka mala'iku suke ba sa laifi, ba sa tabawa abin da Allah ke su yi. Duk abin da ke su yi suke, ba sa yi abin da bai su yi ba. La yasbiqunahu bil qawl, ba sa fana abin da Allah ya su ba sa yi. Wa hum bi amrihi ya'malun, duk abin da kaga sun yi abin da Allah ya su ne suka yi, ba ƙari babu rage. To ya sako har ƙasa har duniya. Ka samu manzo sallallahu alaihi wasallam zan yi addu'a ka ce amin. Mana Allah ya ce masa ka zo ka samu Muhammad. Ka ce me zaka addu'a kuma ka ce masa ce amin. Mai addu'a Jibril, mai cewa amin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana idan akwai ka ci da sun addu'a, ka san ba wanda suka wannan addu'a. To a ciki ya ce duk wani wanda ya rawan da shigo ta fita bai yi abin da ya samu gafara ba, Allah ya halakar da shi kiwa ka haddasa cikin jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Mana idan ta shigo Ramadan ta same ka har ta fita baka yi abin da ka samu gafara ba, ka samu tsira zuwa aljanna ba, to abin da faru shine ya kalli sun san ko jahannama. Allah mana suke kiyaye mu. Yasa addu'a shine Allah ya kai ka Ramadan ya baka daman ibada irin wanda Allah yake so. Mai sun ya kace wanda Allah ke wa gafara. Suna ka wanda sai samu babbar raba wanda shine addu'a. Saboda me lokacin da kaji an yi maganar iyali, lokacin da aka samu ruwan da yawa, muqabilin sa opposition shine kuma me shine yanda roman ya zama arha haka kuma azaba ko ta zama me arha. To da Allah ya riga maka me abin da zai kamata a baka.
Ba daga cikin falalar Ramadan ne samar da Allah mai gafara ne ga mutane a kowane dare. Haka a daren da shi kaɗan shi. Idan mutum yana fila a cikin nan ma, ya mai neman lada a gun Allah maɗaukin sarki, ya kuma mai imani, Allah maɗaukin sarki zai gafarta su masa gaba ɗaya. Ma'ana a Ramadan za ka iya samun gafara da banka ta ɓangarori da yawa. In ka kiyaye, ka yi abun da ke mai kyau, Allah maɗaukin sarki zai sanya masu yi. Haka daga cikin falalar Ramadan akwai mai ɗaure shaidanu daga cikin mai aljanu. Allah maɗaukin sarki yana ɗaure aljanu, yana ɗaure shaidanu daga cikin aljanu, ma'ana kan gararru da shaidanu a cikin aljanu daga watan Ramadan ya kama. A daren faɗi na Ramadan yana ɗaure kangararru daga cikin aljanu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sai fala yukhlisuna ila ma yukhlisuna ilayhi yani min qawli ko fi ghairihi. Therefore aljanu shaidanu aljanu masu musamman da su barna ba sa samun dama su samu da su abin da suke sa su yi a kafin Ramadan. Kafin Ramadan. Ya fo laifi ya ragu a cikin Ramadan. Mutane suke iya suke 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 mai suke ƙara samun yani daman yin ibada fiye da yadda suke a wajen Ramadan. Yanzu sukan samu aka samu ƙarin mai ƙarin imanin mutane da kuma ƙarancin laifukan saboda aljanci a wanda suka mutane su laifi su zuga su zuga su Allah madauki sun ya ɗaure su. Lafawan shi ne mai ba wai dukkan aljanu Allah ke ɗaurewa ba. Kuka ce ba wai dukkan shidanu Allah madauki suke ke ɗaurewa ba. Marada wannan suka yi ƙwarar gon kan garewa da halakar da mutane su ake ɗaurewa. Ma sauransu sana'a suke. Da yafa ake samun mai ake samun ƙarin laifuka da faruwa ce. Sannan Allah kiyaye mu, wasu kuma sun saba da laifi da ya hoto da kansu mai suke faman mai kai kansu zuwa ga laifinsu. Mahallin sa shine mai an taka da shaidanu domin ka samu damar ka ibada, kuma aka ninka maka ladan ibadanka. Allah madaukakin sarki mai yana ninka mutum ladan ibada a cikin Ramadan kamar yadda muka sanar cikin fallansa. Idan muka ibada a wajen Ramadan, Allah madaukakin sarki na ba mu lada mai lada ɗaya shi an gayi to 10. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Allah ta wanda ya aikin lada ƙwaya ɗaya za a ba shi irin ta ƙwaya 10. Falahu ashru amsalha, za a ba shi irin wannan lada ɗayan ƙwaya 10. Mana ninki ƙwaya 10. Allahu a'lam, Allahu akbar. Sai yasa har a lahira Allah madaukakin sarki zai ba da lada, zai ba da sakamakon, zai ba da gida ga wanda suka mutu kan imani da aiki mai kyau a aljanna ninki 10. Har aljanna. Allah ya ce man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Haka aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke same wanda za a ba wa mafi ƙarancin rabo aljanna shine wanda aka cire daga cikin wutan jahannama. Allah kiyaye mu. Last ta jahannama bayan an gama masa horo, an kankare masa da masa ta wanda su ne lahira, za a ciro shi a kawo shi cikin aljanna. Dogon hadisi ne, daga cikin da ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah maɗaukaki zai ce masa me, shin zaka yadda, zaka aminta, zai ishe ka in baka abun da na samu a duniya, na komai a duniya, tun da na halarci duniya har zuwa ran da ta duniya, tun da na halarci duniya har zuwa ran da ta duniya gaba ɗaya, shin ya ishe ka in baka wannan? Haka man da jahannama shi last tin har a jahannama, ma'ana baya cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya cikin ceton salihan bayi, baya cikin ceton mala'iku, duk sa da katabar su ceto a lahira. Last ceto yana daga inda ceton Allah madaukakin sarki da yake yi ne na ƙarshen ceto. Sai Allah ya tura mala'iku ya ce ku je ku turo a cikin jahannama wanda a cikin zuciyarsa akwai mai imani ko da mai ƙwayan zarra ne. Sai suka hau duk masu ƙwayan zarra imani su kawo su. Sai Allah ya ce ku koma ku je ku tura wannan zuciyarsa akwai imani ko da rabin ƙwayan zarra ne. Sai su koma su ƙara ibadu wanda ke wannan category a cikin wutar jahannama. Sai ku sake koma ku je ku ibadu wannan zuciyarsa akwai adina misqala habbat khardal min iman.
Wanda cikin zuciyarsa akwai abin da yake mai abin da bai kai bayan zarra na imani ba. Ma'ana kamar ka bayan zarra misali, mai ci kamar yadda 30 ko su 300, ya abin da ƙarfi bai ƙwaya ɗaya ba. Allah ya ce a ebo shi. Mala'iku sun yabo sun kawo gaba ɗaya. Sai Allah mu da suke ce sun tsora ta tunani. Last ce to kenan. To shi wannan mutumin ma su sauke mal labarin sa. Sai a cikin to Allah mu da suke zai fito. Mana imanin sa bai kai rabin, bai kai mafi ƙarancin abin da ke bayan zarra ba. Bayan zarra kuma malamai suna fasahi da me da misunan shi ne a Hausance abin da ke tunawa, kamar in ka kulle ƙofar ɗaki kana ganin ko wasu abubuwa na tafiya baka iya riƙe komai. Ba kan da mai zarra. Wani abun da irin kama da wahala iya kiyaye shi ganin sa. To shi imaninsa bai kai abin da bai kai mafi ƙarancin abin da ke kasan wannan ba. Amma shine wanda Allah madaukakin zai ce shin ya ishe ka in baka abin da na sanya a duniya gaba ɗin ni'ima. Tun da na halarci ƙasa har zuwa ranar ta da kiyama, na ta da kiyama. Allah madaukakin zai ce mai ya yarda. Sai Allah madaukakin suke bashi a cikin aljanna. Farkon zuwa zai samu aljanna zai ga aljanna babu guri a cikin ta. Yace Allah babu zuwa cikin aljanna kuma ya cika. Wanda an riga masu zuwa sun zo tun da jima ba. Kuma ta ma shi da ƙarshe. Amma haka Allah madaukakin sarki zai ce masa me zai bashi wannan. In ya shiga da Allah ya ce masa hiya laka wa ashru amsalha. Sai na baka abun a cikin aljanna kamar abun da yake cikin duniya gaba ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya da kuma irin su ƙwaya 10. Da yadda ninki 10 na ƙwaya 11. Yasa Allah ya ce man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. To wanda ake lada ƙwaya da za a bai irin sa mai ƙwaya 10. To wannan shine mai list abin da Allah madaukakin sarki ke bayan sa rinka masa lada. Karanci kenan. In ka aika lada ɗaya baka 10, wannan shine karanci. Amma highest abin da Allah madaukakin sarki ke bayarwa, Allah madaukakin sarki shi kadai ya sani. Ba wanda ya sani. Allah da ya ce mai misal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Kullu fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Allah ta misalin wa'inda suke ci da ciyarwa da dukiyansu wurin neman da Allah madaukakin sarki. Kamar misalin bayan me ake cewa tsaba ko? Tsaba ake cewa a Hausa? Abin da ake shukawa, bayan shuka ƙwaya ɗaya. Allah ya ce ambata sab'a sanabil. Shuka ƙwaya ɗaya ta yi ta tsawo da ƙwaya bakwai. Ɗaya aka saka, fitar ƙwaya bakwai. Kaga samu ƙarin ne bakwai da ɗaya kenan. Sai Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba. A cikin kowane ƙwaya ɗayan nan akwai ƴaƴa ƙwaya 100. Ɗari nawa kenan? 700. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai Allah ya ce Allah yana ninkawa wannan din ma ga wanda ya ga dama. Yana ninkawa mai 700 din ma ga wanda ya ga dama. Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, ma'ana zai iya ninkawa iya abin da baka tsammani ma abin da zai rige masa. Mai ilimi ne kuma ya san wanda su sanci mai ya kara musu. To point shine idan kai aikin lada ba 10 da kana maka wannan list kenan. A sama kuma Allah madaukakin zai kara maka gurin tauhidinka da kyawun niyyanka da kuma gurin yadda kai manzo Allah sallallahu alaihi aikin da kai, haka zai kara maka ladan sama kuma. Wataƙila ƙwaya 70, wataƙila ƙwaya 700, wataƙila 7,000, wataƙila abin nan ba zai irgu ba. Sa ka roƙo Allah madaukakin sarki bayan ya karɓa maka aiki ka ninka maka lada. Ba kawai a karɓa maka aiki ba. An karɓa maka wannan fas kenan. Ba karɓa kawai a ninka maka ladan aikin ka. Mafi yawan ninki da Allah madaukakin sarki zai wanda ke zai da mai girman sa da yawan arzikin sa. Shi kadai sa abin da zai baka. So a Ramadan idan mutum aiki a cikin Ramadan, Allah maɗauki sarki zai ninka masa ladan aikin sa mai fiye da abin da ke cikin wajen Ramadan. Idan kana da misali ninki 10 a Ramadan, a wajen Ramadan ko 10, misali ka ɗauki 10 nan na wajen Ramadan a cikin Ramadan, in ka ninka shi na zo ka samu at least aka samu rana 100. Haka ne? Kafin Ramadan an ce za a ninka maka, wannan formula ce cikakkiya kowane aiki sau 10. Ita kuma Ramadan Za a ninka lada a cikin ta. Least ladanka a Ramadan shine 10 a kowane aiki. Shine ka ladanka. Ma'ana a Ramadan da ka samu lada kanin 100 kenan a kowane aiki. Ya sa mutum mai idan yana bai samu gafara a Ramadan ba, Allah ya kiyaye ma, ma'ana iya cikin mafiya ta mutane. Ya sa Allah ma da kasa kitan malaka da bari wannan addu'a ne saboda iya falala ba abin da ba masa ba. Allah madauki suke sanya mutum masu ribatuwa da alkan da ke cikin wata din. So a dunkule bayan bayani akan falalar Ramadan a dunkule, yani akwai ababen da malamai suke wasu da shi na taron watan Ramadan kafin mai ga cikin hukunce-hukuncen azumi da muke karantawa da kuma muhimmanci ne gaba ɗaya. Farko daga cikin abin da ake so mutane su shirin taron Ramadan da shi na farko shine gyara imaninsu. Ba ya sayan kayan abinci ko kayan sauwa sauran ko ruwa ba ko kayan sallah ba. Mutane haka su kan kayan sallah ba kawan mata. In suna magana Ramadan kayan sallah ne kisan su. Su kuma maza suna in suna magana Ramadan da yawan lokacin ɗawainiyar gida da yawan lokaci. Su ba wannan ba ne farkon abin da ake sautar Ramadan da shi ba. Farkon abin da ake sautar Ramadan da shi shine gyara imani. Mutum ya sami cikin imaninsa. Mana ya bincika ya kalla akwai wani abun da yake yi wanda yake bata imani, Allah kiyaye mu, idan akwai sai da ya tuba. Allah kiyaye mu, shirka ce karama, shirka ce babba, musamman babban shirka. Ka gida su kafirci, safi, Allah kiyaye mu. Ba ba da wayannan. Ba idan akwai wani abun da yake yi, abun da yake bata imani gaba ɗayansa, ko isgili wa addini, ko wasa da addini, kamar masu yin comedy. A yanzu, kamar masu yin comedy, wanda yara matasa a yanzu wanda Allah ya kiyaye, sun mai da comedy hanyar neman abinci, ƙarya da rashin kunya, rashin kunya ma a bayyane, da hanyar neman cin abinci. Mana suna cika cikinsu da haram. To mafi munin haram a cikin comedy shine wasa da addini. Za su comedy ana sallah, za su comedy ana sallah, ana sallah mai ilimin ya gudu, ana sallan gawa gawa ta tashi. Za su yi comedy ana azumi, ana sallah an kawo abinci mai an daina sallah an gudu an kowa kawo abinci, ko abin da wannan. Ma'ana suna wasa da addini. Ko ai comedy mutum a cikin azumi ya shiga cikin randa, ko zafin azumi ya shiga cikin randa gaba ɗayanta, ko kuma ana zuwa masa gangara, ko ta cikin kogi, abubuwa da saboda wai azumi. Ma'ana suna aikata abubuwa, suna wasa da ne addini, isgiri wa addini. Shi kuma isgiri wa addini kafirci ne. Ba maganan uzuri ko rubu a cikinsa. Ba maganan na sani ba sani ba, wannan duk babu shi a cikin izgiri wa addini. Wasa addini ba abun wasa ba ne ba. Mana dan idan ƙaryansa a rayuwar mutane ya fi dama dama, haram ne kai zai ka bayar zanu, amma dai fita musulunci ba. In har labarin ƙarya ya kwamedin sa, yani ya aikata kabira aka bayar zanu, amma dai fita musulunci ba. Amma lokacin da ya ɗauko sallah, ya ɗauko azumi, ya ɗauko karatun Qur'ani, ya ɗauko waye kawo kwamedi da shi, a lokacin maka fita zai gaba ɗaya. Saboda abin da ke fara bai wasa wasa ke da addini. Ko shi karan shi ma in ka tambaye shi kake mai wasa yake yi, ko ba ka dai gaya maka ba. To Allah ma ɗauki shi kuma ya kafa wasa da addini da kansa. Addini ba mun wasa ba ne ba. Wanda suka yi wasa da addini tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kashe kafa da su. Kuma Allah da kansa ya ce in ka tambaye su ce wasa muke yi. Allah ya ce wala in sa'altuhum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ina za ka tambaye su misa suke maganganun da suke abin da suka yi. Za su ce kawai na khudu wa nal'ab. Kawai labari muke na matafiya, labari kawai muke na ibar kewa. Wa nal'ab ko wasa muke yi. Wasu kawai ba abin da suke da wasu ba abin da suke faɗi kenan su ma ba, wasa suke su ma. To Allah haka ya faɗa kan wanda suka fara yi, a sai ko haske Allah ya ce me kul ka ce musu abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Duka wasa Allah ya suna mai isgiri. Da lokacin da kudu wannan abda ka ce mai tastahzi'un. Allah ka ce musu to shin da Allah madaukin sarki ne da ayoyinsa abin da suka na Qur'ani da manzon shi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa cikin hadisansa Allah ya da wannan kuke izgili. Sun ce wasa suke yi. Allah da kansa ya ce ka tambaya su za su suna wasa, amma Allah ya ce mai izgili suke yi. Sannan Allah ya ce mai la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ma ku fara kawo wani uzuri cewa kuna wasa ne ko baka sani ba ne, ko kar ma kawo wani uzuri ma. Kawai qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan kuna da kuna musulmai. Yanzu kuna kafirai. Duka hadarin da ke cikin abin da ayyukan musulmai suke. Allah ya ce mai ba magana ba maganar malamai ba ne ba wannan ba. Kai da aya ne a Qur'ani. Kuma akan wasa irin wanda suke yi, haka wasu da munafikai suka yi. Haka suka yi wannan magana. Wanda sunan wasan. Abin da suna bai kai abin da wanda suke yi ba a yanzu ba. To wanda idan mutum ya zama Allah kiyaye mu yana aikata irin wannan abubuwan, to la shakka cewa zai gaskiyar mana ya fita cikin Ramadan a cikin zinuwa. Ba zai samu failan komai a Ramadan ba. To shi abin da ke aikatawa kafirci ne. Mana farkon guzuri shine mutum ya guzuri mai imani ya da imaninsa. To idan babu imani Allah ma da kasu ba zai karɓi kuma ga mutum ba. Bai ga komai ba. Allah cewa bai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ba kaman kuma ibada abin kowa sai kadai ga masu tsoron Allah madaukakin sarki. Masu tsoron Allah madaukakin sarki kuma su ne masu takawa. Ba a samun takawa, ya samu asalin farkon imani. Ita takawa ƙari ne ma akan imani. Dan san gini ne a ce maka hawa hawa na 100. Akan foundation yake. Akan foundation din ƙasa yake. To imani ne foundation din da kai za a samu takawa. Takawa hawa take hawa take yi zuwa yanayin imanin mutum. Gini ne akan imani. To Allah ya ce ba ya karɓa garin kowa sai ga masu takawa kadai. Ba idan mutum bai da imani Allah ba zai karɓi komai nashi ba. Idan Allah bai karɓi aikin ka Ramadan ba kuma zai biyo baya, za ka fita cikin Ramadan da zinuwa ne. Domin ko dai a gafarta maka gaba ɗaya cikin Ramadan ka tana gafar Allah ma da kasu ka dawo kamar lokacin da aka haife ka, ko kuma ka fita cikin Ramadan a cikin zinuwa a cikin wuta. To kuma babban tubalin fara shine imani. Shine gyaran imani. Yasa abu ne mai kyau kafin yani fara Ramadan ya zama ana yi mutane karatu akan tauhidi misalin imani. Ba wai kawai yanda muka saba ko aka fi da yawa ba, in ga barkon ta kai sai aka maka karatu akan kunta kunta azumi kadai. Abun nan kuma mutane su karatu kunta kunta azumi. Amma fa ba zai yi amfani ba idan ba su tauhidi. Ba zai amfani komai ba. Dan Allah ba zai karɓa ko sun ba zai karɓa ba. Sannan idan sun mutu Allah madaukakin suke kiyaye mu. Kuma sun mutu ne yan wuta. Ko an musu sallah Allah ba zai ba su ba in ba musulmai ba ne ba. Ko mai aka yi? Yasa mafi girman abu, mafi girman al'amari gaba da shi tauhidi. Mafi girman komai gaba da shi tauhidi. Babu tauhidi mai kyau, babu tsira. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa malaika Jibril ya ce min Allah madaukakin sarki ya ce duk wani wanda ya mutu a cikin al'umma na baya shirka zai shiga aljanna. Mana shirka ana da yawa lokacin ana magana shirka a cikin nasosin Qur'ani ko hadisi saboda shine mai abun da kafar maka suka fi a lokacin. Ba gayan kafirci ba. Yani shirka kamar a ce maka gida ne, gidanka misali, ka dinga yin ɗakin ka ɗakin ka ɗakin ka. Ana akwai ɗakin da ba naka a cikin gidanka ba. Ko a ce misali, ko a ce maka misali a ce maka misali a unguwa. Za ka kama gidan sunan mai kan dagaci misali. Amma kowa san ba shi ne kaza a cikin unguwan ba. Su magana da ake kan shirka da yawan lokaci saboda ita ne mai zuwa abin da suke kafirai a wancan lokacin. Amma a gefe da akwai kafirci, ita shirka nau'i ne kawai da kafirci. Amma a ce kana da riga ƙwaya 10, ɗaya a cikin rigunan ka tunda shirka. Sauran kuma daban kowane rigar sa, amma kayan ka ne. Mana da shirka, da yazgili, da tsafi, da waye duka kafirci ne. Mana kamar kafirci shine common noun ne ke haɗa su gaba ɗayan su. Ita kuma shiga proper noun shi mai ne abin da aka yi mai aka yi ayyana shi gadansa. Idan mutum ya mutu, marhaban, hayyakallah. Alhamdulillah, ma mace. Idan mutum ya mutu Allah ya kiyaye mu akan shirka, su ake shi gaba da Allah madaukakin suke ba zai karɓe shi ba. Duk abin da ake gina babu tubali. Haka wanda ya mutu ba akan shirka ba, to Allah madaukakin suke zai yi mishi wani laifinsa gaba ɗaya. Allah ya ga dama ko azaba ɗaya ba zai masa ba.
Dan ya mutu me? Ya mutu akan imani, akan tauhidi. To farko abin da ya kamata a yi guzurin Ramadan da shine gyara imani, saboda shine tubalin karɓan ibada. Bayan imani kuma bayan an gyara tauhidi, an gyara imani, sai a dawo kuma me? Sai a dawo a yi maganar karatu akan yani guje-gujen azumi. Saboda mai sabisin ilimi idan akwai shi, ko kuma mutum ya sa wannan bai sani ba. Sannan bayan nan kuma sai mutum ya azama, ya roki, ya yi niyya, bai ci ƙuduri na mai na zai yi ibadan azumi gaba ɗayan ta yadda Allah madauki suke ke so. Nan zai iya ƙoƙarin sai mai ya ninka ibadu wa Allah madauki suke domin ya samu falalan wata ɗin. To ko da an samu jarabawa, ciwo ko wani abu daban ya hana shi na uzuri, Allah madauki suke zai ba shi ladan kamar ya aikin. Yasa suke muka suke rawaito daga cikin wasiyoyin malamai Imam Ahmad. Da aka sai dan sai Imam wasiya, ita ma kai niyyar yin alkhairi. Kai ne mai yin alkhairi a kowane lokaci. Saboda in kai ne yin alkhairi, ba kowane lokaci zaka mace alkhairi ne. Ko da ka samu dama kai, sai maka ladan aikin ka. Ko uzuri hana kai, sai maka ladan har yanzu kuma kamar kai aikin. Ma'ana ba za ka yi asarar komai ba. Amma idan ya zama baka niyyar yin mai kyau asali tun asali, baka da niyyar yani ninka ibadu, baka da niyyar yin iya ƙoƙarin ka samun falalan wata din. To shikenan ka daga nan ka samu tubalin me Allah ya kiyaye tubalin rashin samun alkhairin wata din. Kai ma iya abun da kai da ka samu, duk abun da baka yi ba, baka da rabon komai a cikin sa. Sai sannan bayan wannan, sannan sai mutum mai ya tana jiyar horo a cikin abun da zai nemi ne, zai nemi har yanzu falalan mutane da shi na me na ciyarwa wa wani ikonsa. Kane kan mutum tunaninsa da kata kan iya gidansa kawai. Kawai yara mana yake ci. Lalle gida shine farko, kuma shine babban wajibi. Kuma shine fulana ma gaba ɗaya. A babin wajibi. Amma kuma a cikin watan Ramadan ana buƙatar mai fara da ayyukan mai alkhairi. To na mata hau kake kar ka bar wata ci wata ta kai ba abun da ke sai dai a baka misali. Ko kuma ba baka ba kowa ba. Idan kai wannan ka da ka bakin ka matsayin pass. Ne baka samu mai ba, baka samu babban farilla ba. Ma'ana karanci komai karanci abin da zaka bayar kamar ya zama mai ka bayar ko da baka ake. In ba baka ake yi ba kana da damar da zaka samu, to dukkan ci abin da zaka samu ya zama mai kawa da abin da zaka ba wa mutane. Kuma ka samu mai ka samu ladan azumin su kamar cikin wanda mai suke siyarwa a cikin wata din. Wallahi alam, wannan abin da Allah ya ba mu damar karantawa kenan a cikin mai abin da ke alaƙa da abin da ya kamata a fuskanci Ramadan da shi. Ina roƙon Allah madauki suke hada mu dare, yana mu tula da abin da kuma dare. Ya mana gafaran laifuka da zunubai da kurakurai duka. Ina roƙon Allah madauki suke isar da mu Ramadan cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Kuma mu iko nan ninka ibadu irin yadda yake so. Da kada mu daga kwalansa ninka wannan ladan. Ina roƙon Allah madauki suke mana gafarar duka laifuka. Sun ya mu cikin bayin salihai. Roƙon Allah madauki suke amintar da mu a cikin gidajenmu da unguwanninmu da ƙasashenmu gashin musulmai gaba ɗaya. Roƙon Allah madauki suke kan wanda sharri a kanmu da iyalai da ƴan uwa da unguwanninmu da musulmai gaba ɗaya. Roƙon Allah madauki suke biya mana buƙatu gaba ɗaya. Roƙon Allah madauki suke ya ba mu lafiya da dukkan musulmai gaba ɗaya su. Roƙon Allah madauki suke gafara gare mu da iyayenmu da musulmai gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله.
الله.